Na ga Malam Buhari ya tsaya, amma magana na na ƙarshe shine akwai Profesa Prof Mansur Sokoto, Allah ya saka masa da alheri, ya yi wani rubutu mai ban sha'awa. Ya ce wani attajiri ne a Tabuka, sai gashi abokinsa ya kawo masa ziyara, sai ya ɗauki abokin bayan sun ci abinci ya kai shi wannan kamfani, ya ce kaga wannan kamfani na ne, kaga wannan katafaren gidan nawa ne, kaga waɗannan shaguna nawa ne, kaga waɗannan gidan gona nawa ne, kaga waɗannan kaza kaza, yana ta nuna masa ƙaddarorinsa. Bayan ya gama nuna masa sai ya dawo, suka dawo gida, sai yake tambayan abokin nasa, ya ce kaga abin da na nuna maka na ƙaddarori na? Sai wannan abokin ya ce ai ni ban ga komai ba. Ya ce ya za ka ce ba ga komai ba? Ya ce to ai duk abin da ka nuna min gaba ɗaya ba naka ba ne, na magadanka ne, har yanzu baka nuna min naka ba. Ya ce ina masallacin da ka gina, ina gidan marayu da ka gina, ina makaranta na islamiyya da ka gina, wani jama'a ka tara na wasu al'umma wanda kuka yi group wanda kuke taimakawa marayu na ƙasanku da ma na wasu wurare, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Ya ce duk wannan abin da ka nuna min yau kana faɗi kana mutuwa ‘ya'yanka da su raba gado, amma an ka bar masallaci za a raba gado ne? In ka bar gidan marayu za a raba gado ne? Ya ce to ban gani ba, wannan su ne naka. Bayan abokin nasa ya tafi, wannan mai kuɗi ya sa aka sama masa katafaren fili, ya gina masallacin da ƙwaryen masallacin kawai na ɗaukan mutum 2,000. To abun tsoron, yana gama gina masallacin, ana buɗe masallacin da wata 2 Allah ya ɗauki ransa. Jama'a, haɗuwa da abokan ƙwarai, haɗuwa da malaman ƙwarai, masu ba ku shawara akan aikin ƙwarai irin su Malam Aminu Hassan, Allah ya saka masa da alheri. Wallahi ba ƙaramin rahama ba ne. Allah ka taimake mu. Na ga Malam Buhari ya daɗe da tsayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.